ya kafirta. Duk wanda ke fushi da wani abu na addinin manzon Allah, ko da yana aiki da shi, ya kafirta. Duk wanda ke izgili da Allah ko manzon Allah ko Alkur'ani ko addini ko mala'iku ko sabon annabi ko malamai dan iliminsu ko dan addininsu, duk wanda kuma yake izgili da wata alama ta addini, to duk wanda ke wa'annan, hakika ya kafirta. Ko wani wajibi zama wajibi ya fi komai muhimmanci, domin Allah ne umarni da musan la ilaha illallah, da cewar Allah: "Fa'alam annahu la ilaha illallah." Allah ce ka san ma'anar la ilaha illallah. Ma'ana kuma la ilaha illallah shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk wanda ya fasara maka la ilaha illallah ba da wannan fasara ba, yayi kuskure, kuma bai san ma'anar la ilaha illallah ba. Kuma la ilaha illallah tana nuni zuwa ga kasan tauhidi uku: tana nuni ga rububiyya, tana nuni ga uluhiyya, tana nuni ga asma was sifat. Kuma la ilaha illallah, saboda mahimmancinta, Allah ya ta kiranta da sunaye daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, sama da suna 30 ko 40. Kuma abin ta kunsa shine bautar Allah kadai, dan shi kadai ya isa, shi kadai ya isa, ba wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta masa sai Allah. Kuma ta ƙunshi ma'anar barin bautar duk wani wanda ba Allah ba. Wa'annan abubuwa biyu su la ilaha illallah ta kunsa: bautar Allah kadai da barin bautar kowa wanda ba Allah ba. Kuma wannan bai tabbatuwa sai da abubuwa guda uku: sai ka furta kalmar, sai ka aiki da ma'anarta, sai ka kudurce ta a cikin zuciyarka. Kuma la ilaha illallah tana rukuni guda biyu. Rukuni na farko korewa, rukuni na biyu tabbatarwa. Korewa tana cikin cewa la ilaha illallah, tana cikin la ilaha, wannan korewa ce, illallah kuma tabbatarwa ce. To inda su ne rukunan la ilaha illallah guda biyu, kuma muna ta maimaita su a cikin sallah, a cikin cewar da muke yi iyyaka na'budu. Cewarka iyyaka na'budu, kana kore bauta ga kowa wanda ba Allah ba. Na'budu da kace, kana tabbatar da bautar kaɗai ga Allah. La ilaha illallah tana sharuɗa guda takwas, dole ka san su, ka fahimce su: ilimi, yaƙini, ikhlasi, gaskiya, so da ƙauna, jawuwa, karɓa, kafirce ma wani, kafirce ma kowa wanda ba Allah ba. Wa'annan su ne sharuɗan la ilaha illallah guda takwas. La ilaha illallah, Allah ya ta kira mu zuwa gare ta don ya faɗakar da mu, don ya ilmantar da mu, don ya sanar da mu, don ya ja hankalinmu zuwa ga ma'anarta. Ya keɓance ta da abubuwa daban-daban don ya nuna mana ma'anarta da muhimmancinta. Kuma la ilaha illallah tana da falala. Wanda ya santa, ya san ma'anarta, ya furta ta, ya kudurce ma'anar, ya kuma aiwatar da ma'anar, ya kuma guji duk abin da zai warware ta, to wannan mutum zai samu falala a duniya. Allah zai girmama shi, zai mutunta shi, zai taimake shi, zai shiga lamarin shi. A wajen mutuwa zai mutu kyakkyawar mutuwa. A cikin kabari zai samu damar karɓar tambayar kabari cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi. A gobe kiyama, a farfajiyar tashin alkiyama, zai iya ba da ansa kai tsaye idan Allah ya ce, "Me kuka kasance kuna bauta?" Zai ba da ansa ta ruwan sanyi don ya san ma'anar la ilaha illallah, ya rayu a kanta, ya mutu a kuma kanta. To wannan su ne fa'idodin la ilaha illallah. Sannan Akwai abubuwan da ke warware la ilaha illallah, dole a san su, a nisance su. Na farko, shirka da Allah. Na biyu, yin ridda. Na uku, rashin kafirta mushrikai, kamar wanda ba su yarda su ce Kiristoci da Yahuda kafirai ne. Da duk wanda ke shakkun kafircin kafiri, shi ma kafiri ne, ya warware ma'anar la ilaha illallah. Duk wanda kuma yake ganin shari'ar wani wanda ba manzan Allah ba ta fi shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirta. Duk wanda ke fushi da wani abu na addinin manzan Allah, ko da yana aiki da shi, ya kafirta. Duk wanda ke izgili da Allah ko manzan Allah ko Alkur'ani ko addini ko mala'iku ko sabon annabi ko malamai dan iliminsu ko dan addininsu, duk wanda kuma yake izgili da wata alama ta addini, to duk wanda ke wa'annan, hakika ya kafirta. Ba tambayar kabari a kanta, ka ba mu ikon karɓa tambayar da za ka yi gobe kiyama akan cewa jama'a su wa kuka bautawa. Ka ba mu dama mu tabbatar da cewa kai kaɗai muka bauta ma. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
الله أكبر، الله أكبر.